Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Duk da cewar an samu hutu a wasanni a gasar cin kofin Euro, amma duk da haka akwai bayanai da muke ɗauke da su daga wannan gasa. Ko shakka babu shirin tunkaran wasan zagaye na 16 a wannan gasa, tunda tuni muka samu jadawalin jerin ƙungiyoyi 16 da suka shiga wannan zagaye a daidai wannan gabar, inda za a murza wasanni takwas ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan rahotanni da muke ɗauke da su kafin daga bisani mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su a cikin wannan tattaunawa. Birnin Manchester akwai bayanai ko shakka babu, duba da cewar yanzu kam ƙungiyar tana ƙoƙarin ɗaukar City Erik ten Hag ana dab da ƙarƙare makomarsa, tare da tabbatar da cewar an kama masa mataimaka wanda za su tallafa masa a cikin ƙungiyar ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, zauricin 'yan wasa, bayanai daga Barcelona kan inganta tawaga, maganan yunkurin da suke na ƙulla wata yarjejeniya domin ganin cewar sun saito kan lamura, su ma sun samu nasarar ɗiban 'yan wasa. Muna ɗauke da waɗannan bayanai ko shakka babu daga birnin Barcelona, har ma da birnin Madrid akwai bayanai musamman kan Arda Güler, matashin ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, wanda magoya bayan ƙungiyar tabbas suke bibiyar lamarinsa kuma suke son jin bayani akan sa ko shakka babu. Duka dai a cikin wannan tattaunawa. Har ma a birnin wato London akwai bayanai a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, zawarcinta da ɗan wasa Calafiori na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Italiya da Bologna ko shakka babu. Zaka ji bayanai dangane da wannan ɗan wasa da yunkurin da Arsenal take na ganin cewa ta kashi. Ba tare da ɓata lokaci ba dai tattaunawar za ta fara taɓa ne daga gasar cin kofin Euro. Duk da cewa Nuruddin daga jihar Taraba ya fito da ƙyar mun samu shi kuma ya tura mana data a daidai wannan lokaci. Shugaban magoya bayan Arsenal shine ya je yankin ƙasar wato Kajino ya ƙasa jihar Taraba, yake neman sa tattauna na lalubo shi da ƙyar na samo shi, ce mu ai yanzu kai yayi zafi, damana ya zo, to kansa yayi zafi tunda su suna kama ganguna ne wanda ake feshi da su, to yanzu gaba ɗaya neman sa ake ruwa a jallo. Sai dai lamarin gashi ga yanda ya kasance ne kawai abubuwa sai an kai. To muna muku fatan nasara abin da kuka tasa a gaba a daidai wannan gabar. Gaskiya damana kan ta zo, abubuwa sun ɗauɗe ni. Na ga sarkin yaƙin Arsenal ɗin shi ma Yusuf ya koma gonan sa, har ina mamakin yadda shinkafa ta tashi a wannan gona ko shakka babu. Allah ya ba mu damana mai albarka, shine kai addu'an mu da kuma fatan mu a daidai wannan gabar. A gasar cin kofin Euro, kamar da ka sani, tuni a karkare mun zuwa wasannin rukuni, kuma tuni mahukunta a wannan gasa suka zauna tare da tantance 'yan wasan da suka fi taka rawa a wannan gasa a wasannin rukunin ko shakka babu. Mun ga jerin 'yan wasa daga sassa daban-daban wanda dole wasu za su sanya alamomin tambaya dangane da wasu lamura, amma dai an riga an fidda waɗannan jadawalin 'yan wasa da suka fi taka rawa. Kuma tabbas mai tsare ragan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Georgia, ko in ce mai tsare ragar ƙungiyar ta ƙasar Georgia, wanda ban ji mamakin ganin sa ba a cikin wannan jadawali, yayin da shine mai tsare ragan a daidai wannan lokaci. 'Yan wasan baya dai sun hada da Marc Cucurella na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya, akwai Calafiori na wato ƙasar Italiya, sai Dragusin wanda shi ma ya kasance a cikin wannan lissafi. 'Yan wasan tsaki dai sun hada da Fabian Ruiz na ƙasar Spaniya, Lobotka na ƙasar Italiya da kuma ɗan wasa N'Golo Kante na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Marcel Sabitzer shi ma yana cikin lissafin tare da Jamal Musiala. Sai ɗan wasa mai Kadze na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Georgia da ya zura ƙwallo a ragar ƙasar Portugal, yayin da Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya shi ma yana cikin lissafin a daidai wannan lokaci, wanda hakan ya ka jadawalin 'yan wasa 11 da suka fi taka rawar gani a wasannin rukuni a gasar ta cin kofin Euro da wato hukumar da ke kula da wannan gasa suka fidda wannan jadawali ko shakka babu a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. Na ga muku dole akwai wanda za su sanya alaman tambaya akai, amma mu ba za mu sanya alaman tambaya akan komai ba a cikin wannan lissafin. Mu jira dai yanzu da gasar za ta ɗauki ɗumi, dan waɗannan wasannin zagaye na 16 a nan ne ya kamata gasar ta fara ɗaukan ɗumi, saboda manyan 'yan wasan a wasannin rukuni ba taka rawar gani suka yi ba, musamman ka dubi tawagar ƙasar Ingila, ka dubi tawagar ƙasar Sifaniya, duka ba wani ƙoƙari suka yi ba. Amma ƙasar Sifaniya ita ne take da tawagar 'yan wasa wanda suka taka rawa na gani in faɗa ko shakka babu, idan ka dubi irin rawar da suka taka a wasannin rukuni da kuma irin jerin ƙungiyoyi da suka tunkara, wanda ita kaɗai ƙasar Sifaniya ita kaɗai ce ƙungiya guda ɗaya tilo wanda ta lashe wasanninta guda uku na rukuni duka, idan ka dubi yadda wasannin nasu suka kasance ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya a wannan gasa na cin kofin Euro. Kazalika mahukunta ya tabbata cewar sun yanke hukunci a sansanin hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA, an sallami alƙalan wasan ƙasar Sifaniya Gil Manzano wanda buga bayar Real Madrid sun san shi ko shakka babu, tare da Hernandez wanda duka ƙasar Spaniya suke, an kora su gida. An ce aikin su ya riga da ya ƙare a wannan gasa na cin kofin Euro. Yanzu an shiga lokaci mai muhimmanci wanda babu wani ƙofa na tafka kuskure. Kwarai ko da gaske, ai magoya bayan Madrid kan ba za su taɓa mantawa da Gil Manzano ba. Sosai ma kuwa Hernandez ne da sauƙi, amma sun san Gil Manzano, sun san tsiyarsa, sun san irin abin da zai iya yi. To dan an sallame shi a wannan gasa za su ce maka ba abin mamaki ba ne. Amma a ɓangaren jerin ƙungiyoyi, ƙwarai ku da gaske, kowa yana shirin tunkarin wannan zagaye na 16. A tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus, bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Antonio Rudiger na ƙungiyar ta ƙasar Jamus bai yi atisaye ba a ranar Alhamis, kuma ana nan ana ci gaba da kula da lafiyarsa a shirin da suke na tunkaran wasansa a zagaye na 16 a ranar Asabar. Antonio Rudiger ya samu rauni ne a wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus ta barza, wanda a wannan wasan ƙarshe na rukuni ana ta hasashen ɗan wasan zai rasa atisaye, a'a zai jinya daga lokaci kaza, duk dai rahotanni suna ta safa da marwa. To gashi yanzu a hukumance ƙasar Jamus ta fidda bayanin cewa ɗan wasan ya rasa atisaye a ranar Alhamis, amma yana nan yana aiki tukuru domin ganin cewa ya murmure kuma ya shirya tunkarin karawarsa a ranar Asabar. Duk da cewa sun tabbatar ɗan wasa Antonio Rudiger babu tabbacin cewa zai iya murza wannan wasa ko shakka babu, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar, wanda yanayin raunin nasa shine abin da zai tantance ɗan wasa Antonio Rudiger shin zai iya samun damar murza leda a wannan gasa ko ba zai iya ba a wannan zagaye na 16, kamar da bayanai suka tabbatar. In suka rasa Antonio Rudiger akwai damuwa, ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan su da suka fi taka rawar gani musamman a ɓangaren tsaron baya. Amma bari mu ga yadda abin zai kasance Rudiger tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato ƙasar ta Jamus a daidai wannan gabar. Mun yi maganar raunukan 'yan wasa, mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Ingila, saboda a nan akwai bayanai. Ɗan wasa Luke Shaw na ƙungiyar ta ƙasar Ingila tare da Manchester United, shi da kansa ya tabbatar da cewa yanzu gam ya murmure kuma ya dawo garau, yana jin kansa zanzan, kuma ya shirya tunkarar zagaye na 16 wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila za ta murza a wannan zagaye na 16, kamar da bayanai suka tabbatar. Luke Shaw ya tabbatar da ƙwarin gwiwansa. Luke Shaw ya tabbatar wa manema labarai a cewar bayanai cewa ya shirya tsab domin ya ɗaure safa ya saka takalminsa da kyau don yi tunkari wasannin zagaye na 16. Ai suna buƙatar sa. Idan ka duba lissafin ɓangaren su na lamba ukun nan, kullum Kieran Trippier ake sawa, shi kuma gwagwarmaya kawai yake na yau daban na gobe daban, saboda bai san menene aikin ba, kuma shi ba bahago ba ne. Mutum ɗaya ne kacal na taɓa gani an yi amfani da shi a gurbin lamba uku kuma badami ya ba da abin da ake buƙata. Ni dai a cikin kaina wanda zan iya turowa, ka san wani ne? Cesar Azpilicueta. Jose Mourinho a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea shi ya shuka wannan tsiya, har gasar Premier sai da ya lashe da Azpilicueta a namba ukunsa, ba ma ruwansa kai kamanta. Jose jan wuya ne, Jose ya riga ya san aiki, ina ga maka. Sun zan kwana biyu a harkan, sun gaje sun ga kuma suna shirin ganin gobe. Idan ka duba lissafin yadda yake, za mu jira mu ga raunin dan wasa Luke Shaw da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila da ya bayyana ƙwarin gwiwarsa da kuma shirin sa na tunkaran wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar, kamar da bayanai suka nuna. Tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Ingila, kamar da ka sani, ba su taka wani rawa da ya gamsar ba a wannan gasa na cin kofin Euro har ya zuwa yanzu. Gwagwarmaya ne kawai na yau daban na gobe daban, da kuma dogon lissafi da ake ta yi na cewar shin yaushe ne jerin 'yan wasan ƙungiyar manya-manya za su fara taka rawa a wannan gasa na cin kofin Euro. Amma ɗan wasan da mai horar sun yi fi mai da hankali a kansa shine ɗan wasa Jude Bellingham a cewar bayanai da suka fito daga sansanin ƙungiyar. Mai horaswa Gareth Southgate shi da kansa ya bayyana cewa dole ne ya samu ɗan wasa Jude Bellingham su tattauna dangane da yadda ɗan wasan za a farfaɗo da karsashinsa, ɗan wasan zai dawo kan ganiyansa ya fara taka rawa a ƙungiyar ta ƙasar Ingila a wannan gasa na cin kofin Euro. Ai ba da shi kaɗai za ka yi magana ba, billahi lazi ba shi kaɗai ai bai isa ba. Kai kayan magana da kowa, ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Declan Rice, ɗan wasa Phil Foden wanda yanzu shi ma ya tabbata cewa ya da sansanin ƙungiyar ta ƙasar Ingila bayan ya je birnin Manchester, matarsa ko budurwansa ne ta haifi yaro na uku ba. Phil Foden yanzu yaransa uku shi kaɗai, mu muna zaune a nan, kai lamarin akwai takaici a ciki. Amma dai Phil Foden ya dawo sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci, kuma ya shirya tunkaran wannan wasa da ƙungiyar ta ƙasar Ingila za ta murza. To duka 'yan wasan, Phil Foden ne, Jude Bellingham, Bukayo Saka, Declan Rice, dukkan su ya saka su a gaba su tattauna, har da Harry Kane din nasa ma wanda yake ceton su daga lokaci zuwa lokaci idan suna murza wasannin ƙasashe. Duka ya sa su a ɗaki guda su gana da juna domin ganin cewa an samu mafita dangane da ƙungiyar ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci.
In kuma ya gama gana da su, sai shi ma ya gana da karan kansa, saboda ya kamata ya gaya kansa cewa shi ma bai iya komi ba. Ya kamata ya gaya kansa wannan magana, ya gaya kansa domin ya ga yadda za a yi shawo kan lamuran, ko kuma ya san yadda zai koma horaswa ne kira wanda za su tallafa masa domin ya sha kan matsaloli a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Dan wasa Jude Bellingham, akwai maganar da ya wanda tabbas wannan magana nasa ina ga mun kwana biyu muna faɗanta a daidai wannan lokaci. Ya ce a karawan da suka yi a wasannin su na rukuni, musamman wasan su na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Slovenia, a wannan wasa da suka murza, dan wasan ya ce ya ji gaba ɗaya ya mutu ne ba. Abin da ya faɗa kenan, saboda babu ƙwari a jikinsa, babu ƙarfi, ƙwallo ya masa yawa, ya gaji kawai shine abin da zan gaya maka. A gaji yake, gajiyan ta gama da shi yanzu shine kawai bayani dangane da ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Ka dubi wasannin da ya murza Real Madrid, ya buga wasanni da dama, ga rauni a kafaɗa, ga rauni a idan sawu, a haka ya ci gaba da buga ƙwallon. Yanzu an karkare kakan wasa, maimakon ya zauna ya huta, nan ma ya ɗauki riga a sansanin ƙasar Ingila ya sanya, ya ci gaba da taka mata wasa a gasar cin kofin Euro. Abin da yawa, abin da yawa, ƙwallo kai mutum ne, ka zauna ka rufa kanka asiri, kai wa kanka faɗa, kai abin da ya dace wani lokaci shine abin da ake so. Ƙasar Ingila za ka iya buga gasar cin kofin Euro bi a gaba masu zuwa, saboda shekaran Jude Bellingham na wani 20 yake. Gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya mai zuwa lokacin zai kasance yana shekara 23, 24 ne. Gasar cin kofin Euro na gaba yana 26 ko da yana da sauran ƙwallo a gabansa da zai iya bugawa. Ni dai ana ganin da ya kamata ya haƙura, ya ce kawai zai yi tiyata yanzu ya murmure domin ya samu kansa cikin ƙoshin lafiya, saboda tunkari kakan wasa mai zuwa ta hanyar da ya dace. Amma yanzu idan an karkare gasar cin kofin Euro ne yake zai dawo, to idan a nan ne yake zai je yi tiyata, in ya je tiyatan wata 3 zai rasa. Idan aka ci gurbinsa a cikin sansanin Real Madrid shikenan. Wataƙila ma idan ya da an bashi da gurbin taka wasa, zai rasa gurbinsa a sansanin ƙungiyar ta ƙasar Ingila ne ma baki ɗaya. Har abada ya rasa ta, saboda ba shi da wannan gurbin taka wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan ma dai Carlo Ancelotti yana son sa. Za su yi yarjejeniya je da an yi dan samu lokacin taka wasa ya da kan gane sa shikenan. Amma dai abin ya kasu kashi-kashi ne a daidai wannan gaba kan dan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wannan dan wasa da mai horas da shi Gareth Southgate, wanda yanzu ya tabbata cewa Gareth Southgate a cewar bayanai ya yanke hukuncin dawo da dan wasa Kobbie Mainoo cikin togar, musamman bayan rawar da ya taka a mintuna 45 na biyu da ya samu damarsa a wasan ƙarshe na rukuni da ƙungiyar ta ƙasar Ingila ta murza a cewar waɗannan bayanai. Tabbas Kobbie Mainoo ya cancanci dama, saboda duk tawagar ƙasar Ingila gaba ɗayansu ban cire maka kowa ba, babu wanda ya taka rawar da ɗan wasan ya taka a wannan mintuna 45 na biyu. Gwamma ma Bellingham wasan su na farko zaka ce ya mamaye ko ina, ya taka rawa shi kan tun a nan ya gama ƙwallon sa wataƙila a gasan Euro, saboda tun a nan ya karasa dan sauran ƙwarin da yake da shi da dan sauran ƙarfin duka a nan ya gama da shi shikenan. To Kobbie Mainoo zai samu damar sa shi ma a wasa na wato gaba zagaye na 16 da ƙungiyar ta ƙasar Ingila za ta murza, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, wanda tabbas dan wasan ya cancanci wannan dama. Tabbas dan wasan ya kamata ya samu lokacin murza leda shi ma a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar ta wato Ingila a daidai wannan lokaci. A ƙasar Portugal, bayanai na ci gaba da kai kakan mashahurin dan wasa Cristiano Ronaldo. Kwarai kwa da gaske, saboda yanzu an shiga lokacin da kamar yadda aka gasar cin kofin duniya bayan wasannin rukuni, a nan ne mai horaswa ya yanke hukuncin ajiye Cristiano Ronaldo a benci a wasan zagaye na wato 16 a wannan gasa na cin kofin duniya. Goncalo Ramos zai samu dama shiga wannan wasa ya zira ƙwallo uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Serbia. Portugal ta nasara har da cibiyar da nema a wannan wasa da suka murza. To yanzu kuma duk bayanan sun fara na cewar shin Cristiano Ronaldo shine mutumin da ya kamata ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ɓangaren zira ƙwallo a gurbin lamba 9, ko wane ne ya kamata ya mai gurbinsa a cikin togar ya jagoranci togar 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta ƙasar Portugal kamar da bayanai suka nuna. Ronaldo tarihinsa na zira ƙwallo a wasannin rukuni na gasar cin kofin duniya da gasar cin kofin Euro duka ya zo ƙarshe. Saboda duka bai zura ƙwallo ba, wasannin rukuni na gasar cin kofin duniya uku ba ƙwallo a raga, wasannin rukuni na gasar cin kofin Euro guda uku ba ƙwallo a raga. Shekaru ba ƙarya ba ne. Kwarai ko da gaske, duk da mun san Ronaldo za a yi bacci a tashi duk inda ya ga ƙwallo zai buga ta kuma zai samu sa'an zura ƙwallo, amma dai kam shekaru ba ƙarya ba ne kawai shine abin da zan ga maka. 39 yake yanzu, wanda wannan shekaru kawai su ne suke magana a wannan mataki da ake. Da yake asalin wurin dindin ɗinsa, kaga ai jan ƙwallo ke daga ko ina zai ɗirke ta, in ransa ya ɓaci yana ganin cewa za a kawo masa tsaiko dangane da irin wannan tarihi, kawai zai buga ƙwallo daga ko ina ne ke kawai sai diga ƙwallo a raga. To yanzu kam Gashi abin ya zo ƙarshe, amma alamomin tambayan da ake sanyawa shine abin da nake so mu duba a daidai wannan lokaci, saboda alamomin tambayan magana suke na cewar wane ne zai mai gurbin Cristiano Ronaldo a tawagar, shin shine mutumin da ya kamata ya jagoranci tawagar 'yan wasan gaban koko a'a? Bari ga maka wani abin da baka sani ba. Kaga wannan togan nasu gaba ɗaya ba ɗan wasan gaba irin Cristiano Ronaldo. Goncalo Ramos tun da ya je PSG shikenan nasa ya kare shi kam. Ba shi da wani amfani yanzu illa wannan zaman bencin da yake shine rufin asirinsa. To da shi zaka mai gurbin Ronaldo? Ronaldo dan wasa ne wanda mun sani can ƙwallo a jinin sa yake. Kowane lokaci yana iya farfadowa ya hau taka rawa a cikin wannan sansani. Mutanen da suke sanya alaman tambaya na ganin cewa Ronaldo shine mutumin da ma ake tattauna da shi kafin a yanke hukuncin zai iya buga wasa ko ba zai iya ba. Saboda ko ni na yi tsammanin cewa Cristiano zai samu hutu a wasan ƙarshe da suka murza a zagayen wasan sa na ƙarshe na rukuni a daidai wannan lokaci. Amma bai samu wannan hutu ba saboda bai yana so ya kawo wannan wato ƙwallo da yake so zira domin ya ci gaba da jin zaren tarihinsa na zira ƙwallo a wasannin rukuni na irin waɗannan gasanni. Ku rabu da Cristiano Ronaldo na. Kawai shine abin da zan gama a wannan mataki, ku rabu da shi kawai, ku ƙyale shi ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal. Ko wasa ko yana cin ƙwallo ko baya ci yana da amfani, ku saka shi. Zaka ga sai an zo mataki mai muhimmancin barkaka. Wasan zagaye na 16 zai ci biyu, wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final zai ci biyu, semi final ya ci biyu, in an zo final ya sha ƙwallo shikenan. Hankali a kwance za mu ci kofin nan kuma za ku ce na gaya muku. Bayan na fara gaya muku abubuwa suna faruwa bayi. To Allah ya riga da ya sanar da ni insha Allah Cristiano Ronaldo zai ci kwallaye duka a sauran zagayen da suka rage, za mu ci kofin. Magana ya riga da ya kare, sai kowa ya kwantar da hankalinsa a shi kawai a jira lokaci. In kuma wani abu sabanin haka ya faru, kar ku ce na gaya muku, wannan kuskuren magana ne sosai ma ko. Amma dai mu tsallake waɗannan bayanai. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa nan ma dai akwai takun saka ne a cikin bayanai tsakanin mai horaswa Didier Deschamps da ɗan wasa Eduardo Camavinga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Akwai wani ɗan takaitaccen takun saka a tsakani wanda yake kai ka ana ta bayanai, ana ta kai kawo tsakanin wato wannan mai horaswa da ɗan wasa. Don an bayyana cewa tun a wasansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland, a nan ne mai horaswa yake ganin cewa Camavinga bai abin da ya sa shi ba. Kisa suke samun wannan takaitaccen takun saka, an tattauna dai, amma duk da haka bayanin sun ce akwai abin da yake zuwa yake dawowa tsakanin Camavinga da wannan mai horaswa, wanda har yanzu majiyar da muke da shi mai tushe bata tabbatar da menene takamaiman abin da yake faruwa tsakanin ɓangarorin guda biyu ba a daidai wannan lokaci, kamar yadda rahotanni suka bayyana a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar ta Faransa. Dan wasa Kylian Mbappe shi ma na Real Madrid da ƙungiyar ta wato ƙasar Faransa, an bayyana cewa wannan abu da yake saka a fuskansa irin na Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, abun wai kaurinsa ya fi na Osimhen da kusan mita 5. To bambancin kenan, ana ganin abin yana yi masa nauyi wani lokaci a fiska idan yana buga ƙwallo, shi yasa yake ka masa koma ba a yanayin da yake taka rawar gani musamman a wasan da suka buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland a cewar bayanai. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, sai ya saka kai sa to kuna da kuɗi sai a saka a masa wanda bai kai wannan nauyi ba, in kuma bai kai wannan nauyi ba zai kare masa abin da ake so ya kare ba, saboda wannan hancin kankaran hancin shine damuwan likitoci da ma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar har da shi karan kansa Mbappe, saboda in babu lafiyan ƙwallo ba za ta bugu ba. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance tunda mun shiga birnin Madrid din ba makale kawai a daidai wannan lokaci, musamman a halin yanzu da rahotanni suka tabbatar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin ɗan wasa Joselu, wato yarjejeniyar da suka kulla tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol na cewar za a iya sayan sa akan kuɗi euro miliyan 1.5. Madrid ta biya euro miliyan 1.5 ta ɗauki ɗan wasa Joselu Jazuli a daidai wannan lokaci, kuma ana sa ran nan ba da jima ba za ta kammala cefanar da shi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Al-Gharafa a can ƙasar wato Qatar a cewar bayanai kamar da ka sani. Dan wasan dai a daidai wannan lokaci zai sanya hannu akan kontraginsa, komai zai kammala tun da dama lissafin Madrid din kenan ta saye shi ta kuma sai da shi akan wannan farashi na euro miliyan 1.5 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al-Gharafa kamar da bayanai suka nuna a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Duk da cewar kamar yadda muka ka bayanai Madrid ta so Joselu ya zauna saboda tana ganin zai samu cikakkiyar dama a kakar wasa mai zuwa domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyar ta ci gaba da yunkurin lashe kofuna a daidai wannan lokaci. A shagon ana ruwa Herbal Medicine mako shakka babu har yanzu dai bayanai suna tabbatar maka da cewa in kana fama da wata matsala ce ta rashin lafiya ka je wannan shago ka ce musu ga damuwarka, da idan Allah za ka yi ban kwana da duk wata matsala da kake fama da ita rashin lafiya insha Allah. A shagon ana Ruwa Herbal Medicine akwai magunguna masu nagarta, magunguna masu tasiri, magunguna masu amfani, wanda ƙwarai da gaske za su tallafa maka wajen ganin cewar ka murmure da dukkan ƙalubale da kake buƙata a daidai wannan lokaci na rashin lafiya, musamman maganin sa na Me and You wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Maganin Me and You magani ne wanda fa tabbas yana ka sauƙi dangane da matsaloli da suka shafi matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka da yardan Allah idan har ka dangana wannan shago ka kuma samu wannan magani na MNU wanda nagartarsa da tasirinsa duka ya wuce inda kake tunani tare da ingancinsa insha Allah a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Ka dangana ka ce musu ga damuwarka guda ɗaya tilo, magana ya riga da ya ƙare, in dai ya shafi wannan magani ne aka baka shi kenan. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba wanda ake buƙatan namiji ya yi amfani da shi ko shakka babu. In da har kai namiji ne kai amfani da wannan maganin na Red Lion, in Allah ya magana na ƙalubale na maganin ƙarfin gaba shi kenan kai ban kwana da shi, saboda ba tabbas zaka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali a daidai wannan gabar idan har ka mallaki wannan magani. Akwai maganin sanin cutar hawan jini wanda ƙwarai da gaske wannan magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai baka sauƙin zuriya wajen matsalan hawan jini da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar kansa wanda ba tabbas kamar da ka sani ana gwagwarmayar samun wato magungunan cutar kansa a sassa daban-daban na faɗin duniya, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine cikin sauƙi zaka same shi a daidai wannan lokaci na cutar kansan wannan magani. Kazalika akwai maganin sa na cutar koda, in kana fama da matsalar koda ne ka je wannan shago ka ce musu tabbas matsalar koda ne da kai, in har ka mallake ta zaka zo kai godiya, za kuma kai ban kwana da cutar da kake fama da shi na wato cutar kodan da yardan Allah. Ga maganin cutar ulcer wanda tsakaninka da ban kwana da cutar ulcer kawai ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne ka ce musu fa tabbas ga abin da kake buƙata, ɗan kuɗaɗen ka kalilan sun biya ma buƙata da idan Allah ka tsira da mutuncinka, musamman idan ka mallaki wannan magani na cutar ulcer da idan Allah. 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi guda biyu wanda fa tabbas a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine idan har ka lalibe su da waɗannan lambobi ka gaya musu ga damuwarka, maganin da kake buƙata a ko ina kake a faɗin duniya zai iso ka domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata cikin yardan Allah. Za ka yi ban kwana da jerin cututtuka da kake fama da su, ko wasu iri ne, kansa ne ko asma ne ko ulcer ne, kowane irin cuta, basir ne, dan kallo ne ko mai tsiro, ka je ka ce musu tabbas ga damuwarka guda ɗaya tilo shine wannan matsala na rashin lafiya da kake fama da ita. Kwarai da gaske za ka yi ban kwana da kowane irin damuwa ne da yardan Allah. Mu tsallake bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu makale a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Saboda ɗan wasa Nacho Fernandez shi da kansa a hukumance ya ƙara fitowa ya jaddada cewar shi ba ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba ne, ya yi adabo da ƙungiyar. A daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Qadisiyah a ƙasar Saudi Arabia ta tabbatar da cewa ta ɗauki ɗan wasa Nacho Fernandez daga birnin Madrid ya zama mallakinta, kuma tuni ya sanya hannu akan kontragin zama ɗan wasan ƙungiyar ta Al-Qadisiyah kamar da bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci. Nacho Fernandez ya tabbatar da cewa barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid hukunci ne mai matuƙar wahala, hukunci ne mai matuƙar tsauri a gare shi, saboda ya fuskanci ƙalubale sosai kafin ya yanke wannan hukunci domin ganin cewa ya yi adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya dangana wata ƙungiya a tarihinsa na Murzalida. Muna maka fatan alheri Nacho. Kazalika a gefe guda a cikin birnin Madrid din har yanzu dan wasa Arda Güler na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din an bayyana cewa kakan wasa mai zuwa fa tabbas Carlo Ancelotti yana nazarin bashi isasshen lokacin taka wasa. Suna kallon sa a matsayin dan wasan da ka iya shiga tsakiyar fili ya taka leda, suna kallon sa a matsayin dan wasan da zai tallafa ƙungiyar ta Real Madrid wajen ganin cewa ya taimaki Rodrigo wajen a tafiyar da lokacin taka wasansa ta hanyar da ya dace. To kaji gurbin tsakiyar fili ne ko gefen da Rodrigo ke buga a wannan mataki. Rodrigo ne da alama zai ci gaba da tare wannan gefe ne. Kylian Mbappe da Vinicius Junior su ne za su rubuta kansu a wannan gurbi na lamba 9 da kuma gurbin lamba 11 a daidai wannan lokaci. To lissafin shi ne Kylian Mbappe na gane cewar ma mafi akasarin wasanni da yake buga yanzu daga gurbin lamba 9 ne yake buga. A PSG kakan da ta gabata lamba 9 ne buga sha ƙwallo 44. Gashi yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ma a gasar cin kofin Euro wannan gurbi na lamba 9 yake buga. Ni dai bana ji masa daɗi gaskiya. Mbappe ka saka shi a gefe, ka ba shi ƙwallo kawai ya ɗibi mutane, ina gaya maka ana kutare kutare yana shiga yana fita a haka.
Har ya je zar shine Mbappe da na sani ni. Ya je ci ƙwallo ga yana yin hakan nan da hannunsa. Ehe, Mbappe kenan. Amma kun saka shi wani gurbin lamba tare da Allah da Annabi, sai ƙwallon da aka kama masa sai ya je yana tattara ƙwallo yana raka. Ha kai, ku ba shi ƙwallon shi ya taho da ita. Ba zai ma ba wa kowa ya raka masa ba, shi zai yanki mutane ne. Yanda kaga Vini nan yana da hatsari, shi ma haka yake da hatsari. To Allah da Annabi. Haba. Ku ba shi ƙwallo kawai shine abin da ake buƙata, ba ku saka shi a gurbin lamba tara ba. Amma za mu jira mu ga lamarin dan wasa Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid, wanda fa tabbas yanzu kan Madrid tana nazari ne yanda za a yi ya samu isasshen lokacin taka wasa, ba kamar yadda ya fuskanci ƙalubale ba a kakar ta gabata, kamar da bayanan suka nuna. Za mu jira mu gani. Nuruddin daga Taraba shi ma ya ce Real Madrid ya koma tare da shi aka lashe gasar cin kofin zakaru. Buhari Lawan kuma ku ta masa adda Allah shirye shi. Sarkin yaƙin Real Madrid ya bata. Jamilu Kore tun da aka daddage aka jajjage ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila, shi ma shikenan ya ka ba sa ƙoƙari sai ya gudu kawai ya bata bata abin sai ya je shiru. Tafi da Real Madrid duka sun bace. Alhaji Naziru ne ma ya rima Real Madrid din ya zo yana ga mun cewa wai kirarin da Leo Messi shine abin da ya kamata, ba Lamine ma bar mun Lamine ma ina dan Allah. Kuma Arda Güler ku je ta zama abinci ko shine abin da muke buƙata a daidai wannan gaba. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance waɗannan jerin 'yan wasa baki ɗaya. Mu tsallake ƙungiyar ta Real Madrid mu dangana birnin Barcelona. Saboda a birnin Barcelona akwai furucin da tsohon shugaban ƙungiyar Victor Font yayi a daidai wannan lokaci. Victor Font ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ya tasa shugaban ƙungiyar ta Barcelona wato Joan Laporta ta mallan ya sossoke shi da wuka, ina ga maka ya masa kace-kace a daidai wannan lokaci. Amma dole mu dubi wannan furci kafin mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su daga birnin Barcelona. Saboda Victor Font bai zo da wasa ba ko shakka babu. Ya bayyana cewa dai a daidai wannan lokaci da kake ganin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tabbas ƙungiya ne wanda fa ƙwarai da gaske za ta iya fafutukar neman lashe kofuna tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a cewar sa. Victor Font ya jaddada cewar dai ficewar mahukunta 30 a cikin sansanin Barcelona kuma ba tare da mai gurbin ba abu ne wanda ya kamata a ce mutane sun damu da shi a cikin birnin Barcelona a daidai wannan lokaci. Victor Font ya bayyana cewar mutane suna ta tambaya dangane da cewar shin shine mutumin da ya dace domin ganin cewar ya zo ya mai gurbin Joan Laporta, amma ya ki amincewa saboda yana ganin bai kai matakin da ya kamata a ce ya karɓi aiki ya horas da wato ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba, kamar yadda bayanai daga bakinsa suka tabbatar. Victor Font dai a daidai wannan gabar ya tabbatar da cewa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona babu salon da ya kamata a bi, babu wani shiri da suke da shi da ya dace domin ganin cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta tafi matakin da ake buƙata. Ya jaddada cewa sallaman Xavi Hernandez ma da a ce akwai shiri mai kyau a cikin Barcelona da kuma tsarin aiki da an yi shi ta hanyar da ya dace ba tare da irin wannan abin kunya da aka yi ba kamar da ya bayyana. Victor Font na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, tsohon shugaban ƙungiyar a daidai wannan lokaci, ya tabbatar da cewa babu wani mutum ɗaya a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da yake tunani na minti guda dangane da shekaru masu zuwa. Ya bayyana cewa duka damuwansu yanzu ne kuma Joan Laporta shine matsalan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, hasali ma ba shine mafita wa ƙungiyar ba, shine matsalan ƙungiyar a cewar Victor Font na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Shi yasa nace maka ta inda ya shiga ba ta ne yake fita ba. Wannan kawai na kwaso maka bayanin da nake so ka ji ne da kuma bayanin da ya kamata a ce ka sani dangane da furucin wannan tsohon shugaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Bayani guda ɗaya shine, ko mu mun faɗa da a ce Barcelona ta san me take da sallaman Xavi Hernandez an yi shi ta hanyar da ya dace ba tare da sai an roƙo shi ya zo ya ci gaba da aiki daga baya kuma a zo a ce an kore shi daga wannan aiki da aka roƙe shi ci gaba ba. Da komai na matakin da ya dace da shi kenan. Bayanin da ya na cewa an sallami mutum 30 a cikin mahukunta ba a mai gurbin sa ba shi ma damuwa ne gaskiya. Kawai ku ta sallaman mutane ba mai gurbin su, to aikin su aka barwa yake shugaban kenan shine mai wannan gurbi. To ka gani a bayanin da duka akwai sarƙaƙƙiya a ciki ne, akwai bayanai kuma bayanin da ya yi na cewar ƙwarai da gaske ba mai hangen nesa da yake lissafin nan da shekara ta 2030 ko shekara ta 2040 inda matakin ƙungiyar zai kasance, tsakani da Allah ba mu ji wanda yake wannan hari ba. Harin su gaba ɗaya an yi nisa 2026 saboda nan ne za a yi zaɓen shugaba, nan ne suke lissafin menene da menene za su yi domin ganin cewar shi Joan Laporta ya ci gaba da kasancewa a matsayin shugaban wannan ƙungiya. Amma daɗin abin shine kowane ne idan ba shi ba ne a kujera ya fi ganin kuskuren wanda yake kan kujerar yake tafkawa. Ba yanzu ne lokaci na farko da Victor Font yake fitowa yake irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe dangane da Joan Laporta ba. Ya kwana biyu yana yi kuma ya bayyana cewa ƙorafi na farko da ya fidda takarda a hukumance ya danka ta shugaban ƙungiyar da aka mai masa da martani ya kishe ji kunya ma.
Ka gani a haka kuma su Nura Wailara za su zo su ce maka ai abin da ake yi daidai ne. Za su zo su gaya maka su Usman Bala za su ce maka ai a sallami Xavi Hernandez. Kawai su damuwar su kawai to gashi an sallame shi yanzu. Ana ta gaba kwan baya, tashi faɗin na yau daban na gobe daban, wannan ya fito ya zagi, wancan ya ce ba haka ba. Za mu jira mu gani dan an gana a ranar Alhamis ko shakka babu tsakanin mahukunta a cikin birnin Barcelona, amma ƙarshen zancen duka ya ƙare akan har yanzu ba mu ji bayanin da ya fito daga wannan tattaunawa ba. Duk da ƙungiyar dai an bayyana cewa a halin yanzu hankalinta ya karkata ne ga baki ɗaya akan yadda za a yi ta shiryo wannan lissafi domin ganin cewa ɗaya ya shiga ɗaya fita a cikin ƙungiyar. Ƙarshen wannan wata shine lokacin watan nan yana ƙarewa, watan Yuni shikenan. Kaga lissafin kwana biyu ake kenan yanzu ba gaba ɗaya kwana biyu ne rage. Idan har ba su kullo wannan yarjejeniya ba to shikenan sai dai su kulla kansu kawai. Ana bayyana cewa ko da wannan yarjejeniya ba ta samu ba, ko da Barcelona ba ta fito da wannan kuɗi ba, sai na da damar da za ta iya a daidai wannan lokaci ta cifano 'yan wasa, amma in ta siyo su kuma a rajistan shine damuwa. Kamar yadda ta yi da su Julius Kounde, su Memphis Depay, su duk da in ta siyo rajista kuma shine zai to me ina amfanin sayan ba za ma za ka yi tafi ƙwallo da atisaye ne, kaga ba zai yi ba. To shine dai lissafin. Bari mu jira mu ga lamarin Deco, Barcelona da kuma Joan Laporta yadda zai kasance a daidai wannan gabar, wanda fa ƙwarai da gaske magana ta gaskiya shine akwai damuwa matuƙa a cikin wannan sansani na Barcelona a daidai wannan gabar, kamar da bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Shi ma Ronald Araujo an bayyana cewa Barcelona tana ƙara riƙe wuta domin ganin cewa ya sabunta kontraginsa a cikin ƙungiyar kafin ƙarshen wannan wata, dan da sun cewa ta kama gaskiya ta kama dahir dangane da lamarin ɗan wasa Ronald Araujo a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Idan ka dubi lissafin da yake fitowa daga cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a halin yanzu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona. Mu tsallake waɗannan bayanai mu raba kafa. Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Saboda Liverpool an bayyana cewa ita ma tana kallon ɗan wasa Riccardo Calafiori na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya da Bologna, wanda tabbas ɗan wasan yanzu shine wanda hankalin duniya ke kansa a gasar cin kofin Euro. Musamman bayan rawar da taka a wasa na biyu da ƙungiyar ko wasa na uku da ƙungiyar ta taka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Croatia. Dan wasan ya iya ƙwallo, dan wasan baya ne irin na zamanin nan. Billahi lazi ya iya ƙwallo sosai, shi yasa duka ƙungiyoyin suke harin sa. Liverpool tana harin sa kamar da muka sani, tana son dan wasan baya guda ɗaya. Ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ita ma an bayyana cewa har ta shiga lissafi tare da bincike kan dan wasan na yadda za a yi ya zama da cewa ya zama mallakin ƙungiyar, sun kawo shi domin su ya zama da cewa dan wasan su ne shi a kakan wasa mai zuwa. Da rabon Gabriel Magalhaes zai ba da wuri kenan a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal yanzu kam gaskiya. Dan in ya zo William Saliba ka sani dama ba ya sa taɓa shi ba. Amma Magalhaes ɗin nan shine zai tattare nasa nasa ya buɗe ƙofa domin ganin cewa an mai gurbin sa. Dan gaskiya wannan Calafiori ina gama shege ne. Ga gashi in ya baza ta mallan shikenan. An riga an wuce wajen kawai ba tare da wani ɓata lokaci ba idan ka duba lissafin yadda yake. Arsenal ɗin dai an bayyana cewar ba yarjejeniya take kulla da wannan ɗan wasa ba, ita ma Liverpool ɗin babu wani yarjejeniya ko magana tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna. Amma dai magana ta gaskiya shine jerin ƙungiyoyin guda biyu duka suna kallon wannan ɗan wasa domin ganin cewa sun yi duk mai yiwuwa don su ɗauke shi. Ƙungiyar dai ta Juventus ita ma tana cikin jerin ƙungiyoyin da suke zawarcin wannan ɗan wasa idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ɗan wasan ta na baya Julius Kounde, Arsenal ta tuntuɓi ƙungiyar a cewar Gerard Moreno. Ƙwarai ko da gaske, dan ka san Gerard Moreno in kana neman majiya mai tushe da ke magana dangane da Barcelona, in ka samu Gerard Moreno magana ya riga da ya ƙare. To shine tabbatar da cewar Arsenal ta tuntuɓi ƙungiyar ta Barcelona kan ɗan wasa Julius Kounde, shin na cefararwa ne ko kuwa? Amma sai dai bai gaya mana ba shin da ta tuntuɓe ta menene aka tattauna ko menene ba a san Barcelona dangane da wannan tuntuɓa da ƙungiyar ta Arsenal ta yi a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika a birnin Manchester a daidai wannan gabar idan muka tsallake Arsenal, bayanai da suke fitowa daga birnin Manchester sun tabbatar da cewa komai ya riga da ya kammala. An kulle yarjejeniya tsakanin Erik ten Hag da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United na sabunta kontraginsa a cikin ƙungiyar. Yarjejeniya ta kullu, duk wani magana na yarjejeniya yanzu an gama shi. Ten Hag zai sanya hannu akan wannan kontragi na shekaru 2 a cikin birnin Manchester kamar da bayanai suka tabbatar. Erik ten Hag shine mutumin dama da suka yanke hukuncin zai zauna bayan gana da suka yi da masu horaswa daban-daban musamman Thomas Tuchel. To gashi yanzu lamarin kontraginsa shikenan, magana ya riga da ya kare. Ten Hag ya riga cimma wannan yarjejeniya, saura kawai sanya hannu a cikin kontragin ne a daidai wannan gabar. Dan an bayyana cewar yanzu kam ƙwarai da gaske abu da ake bayani a cikin birnin Manchester shine Ruud van Nistelrooy.
Zai kasance ɗaya daga cikin mutane da za su kasance tare da Erik ten Hag a kakan wasa mai zuwa domin ganin cewa sun tallafa Manchester United ta farfaɗo da karsashinta. Ba ma'anin aka tsaya ba, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Go Eagles shi ma yana cikin lissafin, kuma ana sa ran cewar nan ba da jima ba Rene Haken shi ma zai shiga cikin lissafin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, zai haɗe tare da Erik ten Hag da Ruud van Nistelrooy domin ganin cewar sun jagoranci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a kakan wasa mai zuwa. Dama na gaya maka akwai babban bayani da suke shirin yi na ganin cewa sun inganta wannan tawaga da mutanen da suka dace. Ruud van Nistelrooy, kamar da muka kwana muna faɗa, mai horaswa ne wanda ya horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven, ya samu nasarori. Gashi ma karan kansa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Go Eagles. Duka masu horaswa ne na ƙungiya guda, musamman ma shi Ruud van Nistelrooy da yake da tayi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley da Club Brugge domin ya jagoranci jerin ƙungiyoyin guda biyu da ƙungiyoyin da ƙasar Jamus bila adadin wanda ba a bayyana sunayensu ba. Amma duk da haka yayi watsi da wannan duka domin ya kasance tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Babban kamu ne fa wannan tsakani da Allah. Kamu ne mai kyau wanda ya zama na cewar mai horaswa da kuka kama mataimakin mai horas da ku na farko mai horaswa ne na ƙungiya wanda ya ma kama aiki, ba wai an kawo shi domin a yaye shi ba ne. Wallahi ci gaba ne mai kyau. Ga shi ma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Go Eagles kusan mataki ɗaya suke tare da Ruud van Nistelrooy. Duka idan suka zo suka haɗa kansu tare da Erik ten Hag a cikin ƙungiyar, ya kamata kakan wasa mai zuwa a samu mafita. Kwarai ku da gaske, dan matsalolin United na gane sun fi ƙarfin mai horaswa guda ɗaya. Shi yasa aka tara masu horaswa guda uku wanda za su haɗa kansu guri guda domin ganin cewa sun samu mafita wa ƙungiyar. Wannan tafiya ne mai kyau, lissafi ne mai kyau. Kuma idan kai la'akari da cewa bayan wannan mutum uku ga menene sunansa Omar Berrada, ga Jason Wilcox, duka suna nan a cikin ƙungiyar, ga Dan Ashworth yana zuwa, wanda tabbas yanzu haka ƙarya suke mana ba sa tattauna da shi dangane da yadda za su yi domin ganin cewa sun shawo kan lamarin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Da ilimin waɗannan mutane ya kamata mu ga ci gaba a cikin birnin Manchester a kakan wasa mai zuwa. Dole ne mu ga ci gaba in dai har wai ɗa mai ido wannan abu zai haifa a cikin birnin Manchester, a birnin wato a cikin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United din. Idan ka dubi wannan lissafin da ke fitowa, za mu jira mu gani yunkurin su na tunkaran kakan wasa mai zuwa, saboda yanzu an gama da matakin masu horaswa tun daga yarjejeniyar ta ta kulle shi kenan. Na san mataki na gaba shine Joshua Zirkzee, wanda sun kwana biyu suna tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna, kuma har yanzu wannan kuɗin fansa ake dakon United kawai za ta biya euro miliyan 40, fam miliyan 33 shine kacal kuɗin da za su cire daga asusunsu domin ganin cewa sun danka ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Bologna a daidai wannan lokaci, sun kuma mallaki ɗan wasa Joshua Zirkzee na ƙungiyar kamar da bayanai suka nuna. Tattaunawa ma dai tana ci gaba da gudana dangane da Manuel Ugarte na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wanda da alama fa kusan musanyar ba ni gishiri in ba kamar da za a yi, saboda bayan Manuel Ugarte maƙudan kuɗaɗe da ƙungiyar ta PSG take buƙata a kansa, yana ƙoƙarin taka birki wa Manchester United dan ana maganar euro miliyan 60 ne. Shi yasa United take ja da baya baya, ana alakanta da ɗan wasan tana guduwa. Sai ga bayanai da suka nuna cewa Marcus Rashford shi ma yana cikin tattaunawa tsakanin United da ƙungiyar ta PSG, saboda United tana nazarin cefanar da ɗan wasa Marcus Rashford, kuma ƙungiyar ta PSG da yiwuwar za ta iya yanke hukuncin neman wannan ɗan wasa domin ya mai mata gurbin Kylian Mbappe a cikin togarta kamar da bayanai suka nuna. Za mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ta Manchester United da PSG, wanda PSG an bayyana cewa idan har ɗan wasa Marcus Rashford ya nuna sha'awarsa da dangana ƙungiyar nan ne, su ma za su yi yunkuri domin ganin cewa sun mika tai a hukumance domin dan wasan ya fice daga cikin ƙungiyar ta Manchester United ya dangana ƙungiyar ta PSG a ciro waɗannan bayanai. Har yanzu dai a birnin Manchester, Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille ita ce ƙungiyar da aka bayyana cewa yanzu ita ma ta shiga jerin ƙungiyoyi da suka hada da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, Valencia, Juventus da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe, duka suna zawarcin ɗan wasa Mason Greenwood na ƙungiyar ta Manchester United. Kuɗin fansa da United take biya fam miliyan 40 ne shine abin da ke taka mutane da yawa burki kan ɗan wasa Mason Greenwood. A nan matsalan yake. Gashi ma jirin Sancho fam miliyan 40 ake magana, wanda duka 'yan wasan guda biyu da yiwuwar za su iya koma atisayen shirin tunkarin kakan wasa mai zuwa tare da Manchester United tun da ranar 8 ga watan Yuli shine ranar da Ten Hag ya bayar domin ganin cewa tawagar 'yan wasansa wanda ba su dangana gasar cin kofin Euro ba sun da atisayen shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa. Kaga ko lissafin dogo ne, tunda ba Greenwood a gasar Euro, ba Sancho a gasar Euro, to duka ya nuna maka cewa za su koma birnin Manchester domin su hau atisaye tare da tawagar farko na ƙungiyar a shirin tunkarar kakar wasa mai zuwa kenan.
Sancho ana ganin United tana buƙatar wannan kuɗi a kansa, amma duk da haka tana nazarin bada a rasa. Haka zalika shi ma Mason Greenwood ɗin. Greenwood shekarar ƙarshe ta contract zai shiga yanzu. Yana iya yiwuwa jerin ƙungiyoyin duka su ƙyale shi sai watan Janairu su kulle yarjejeniya da shi kakan wasa idan ta karkare contract sa ya kare shi kenan zai dangana dukkan ƙungiya da yake so. Amma dai da United suna da wayo idan suka ajiye Greenwood ɗin nan. Na ga maka za a ci ribansa a radin Allah dan dan wasa ne shi mai yaji. Greenwood ya iya ƙwallo kawai ya kwafsa ne. Amma da Greenwood sai ya kai matakin da Marcus Rashford bai ma isa ya mafarki ba, saboda duka ya fi su iya shan ƙwallo. Wani waye ma Anthony kai Garnacho ma haƙuri zai yi. Ina ga maka billahi duk Greenwood ya fi su hatsari. Idansa idan zare sai dai kawai a ɗauko ina gama, saboda ya san menene abin da ake buƙata, ya kuma san lissafin a daidai wannan lokaci. Idan ka dubi iyakar iyayen wannan ɗan wasa a ciro ɗin rahotanni da suke fitowa a daidai wannan lokaci. A ɗaya ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, an bayyana cewar ƙungiyar da ta Manchester City a halin yanzu tabbas ƙungiya ne wanda a baya shekarun baya ta zawarcin ɗan wasa Dani Olmo, amma a wannan matakin damuwanta ba Olmo ba ne, tana kallon 'yan wasa daban-daban gurabe daban-daban wanda za ta cike a cikin togar. Dani Olmo dai ana ganin cewar shi ma yana cikin lissafin ƙungiyar ta Manchester City, amma dai a wannan mataki ba shi ba ne babban damuwanta, duba da cewar ɗan wasan ƙwarai da gaske yana cikin lissafin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da wannan ɗan wasa a ciro ɗan nan bayani da suka fito. Kazalika a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Chelsea tuni ta tuntuɓi ɗan wasa Dewsbury Hall na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City. Bayanin shi ne Brighton ta riga su fa. Brighton ta je ta kulle yarjejeniya da Leicester City, ta kammala dukkan wani abu da ake buƙata, har Dewsbury Hall ya je yin gwajin lafiya a cikin ƙungiyar ta Brighton. Sai Chelsea kawai ta duro ta shiga ita ce tana buƙatar Dewsbury Hall. Dewsbury Hall Chelsea ta shiga cikin kansa. Enzo Maresca ya abin da ya shiga cikin kansa saboda dan wasan sa ne, shi yasa abin duka ya ci tara. Chelsea bata ce komai ba, ta yi shiru a cewar rahotannin da suka fito a mintin ƙarshe kafin in hau wannan faifan bidiyo. Amma har yanzu ba wani bayani da nuna cewar ga kuɗi da Chelsea take shirin biya ko ga ta yinta. Allah dai kyauta lamarin kawai shine abin da zan ga maka. Su kowa Chelsea kowa suke buƙatar saya, kowa da kowa. Bayan yarjejeniya da suka kammala kullawa na sayan dan wasa Marc Guiu daga Barcelona ma an bayyana cewar ba su haƙura ba, suna buƙatar ƙarin dan wasan gaba Bahago, suna buƙatar lamba uku, suna buƙatar dan wasan baya ta tsarin dan wasa mai tsaron baya ta tsakiya, wato center back a turanci. Namba 5 da 6, namba 4 da 5 a turanci. To abin da suke buƙata kenan a wannan mataki. Har da sunan dan wasa Riccardo Calafiori na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna da ƙasar Italiya shi ma an bayyana a cikin jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta Chelsea take zaurci a daidai wannan lokaci. Kamar yadda ka sani har bayanai mun kama kafa na su Alexander Isak duka suna cikin duk da Chelsea ita bata bar kowa, kawai tana buƙatar saya saboda suna da kuɗi, suna ganin cewa za su iya sayan dukkan wani abu da suka tasa a gaba a daidai wannan lokaci. Allah dai sauke lamarin kawai shine abin da zan ga maka dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Saboda an bayyana cewa Chelsea wai yanzu lissafin ta shine tana so ta gina tawagar da za ta iya buga mata wasanni 75 zuwa 80 ne a kakan wasa guda. Nan kuna son tawagar da za su iya buga wasanni 70 zuwa 80 sai ku sayi kowa da kowa kenan. To ku ta saya. Kar ka manta ba zan sayi William Estevao na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Palmeiras. Kowa kawai saya suke su ba ruwan masu kuɗi kake ji. Masu kuɗi kenan. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda a PSG an tabbatar da cewar ɗan wasa Kvaratskhelia idan har ka ga ya bar Napoli to ƙungiyar ta PSG ta dunkule kuɗaɗe na hauka maƙudai ne ta danka ƙungiyar ta Napoli ta ce mata gashi. To nan ne za su risana. Sai a tattauna a ga yadda za a ɗan wasan ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Amma a wannan mataki Kvaratskhelia an bayyana cewa ko na minti guda ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG zai yi wuya idan har ta samu damar ɗaukar sa. Dan yanzu kan ma ƙungiyar hankalin ta karkata ne kan ɗan wasa Pedro Neto na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, wanda shuka kuɗin fansa da ke cikin contractin sa fam miliyan 60 ne kamar da ka sani. To a cikin wannan fam miliyan 60 din nawa za a biya kuɗin magani? Dan ka san ɗan rauni ne, kuma wannan ma yasa ƙungiyoyi da dama suna ja baya. Kuma nawa za a yi maganan wato yanayin kuɗin farashin nasa yanda ya yawa, ga farashi ga rauni ga tsada ga ba. Ku je ku sayi mu kaga Nico Williams ɗin nan duk masu kuɗi wallahi ku je ku saye shi. Ko albashin 500,000 zai ce ku bashi, ku bashi haƙuri, ku saka garaɓasa da yawa a cikin contracting da kuma yarjejeniyar duka. Ya san zai dage cimma wannan yarjejeniyoyi gaba ɗaya in ya zarka ba shikenan.
Ka sai mai lafiya kawai buga ma ƙwallo shine abin da ya dace. A daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a gonar kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.